وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، أما بعد. Ya ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya gama ni karatu yau da laptop, saboda tun da na fita masallaci ban koma gida ba, saboda haka ban iya zuwa littafi. Karatun mu a satin baya muna bayani kan rikitar wanda Iblis yake magarin mutane. Daga ciki malam yana bayani game da yadda mutane ke gudana akan al'adu, inda muke ɗorawa batunsa da yake cewa wa min jiryanihim ma al'adat kasratul ayman alhanisa. Daga cikin gudanar da mutane ke yi na rayuwa akan al'adu akwai yawan rantsuwa wanda ake yin hinsi. In mun ce hinsi, ma'ana ka ce wallahi tallahi gobe zan yi sadakan 2,000, kuma kana da halin yin sadakan 2,000 sai ba kai ba, a nan sai mu ce ka yi hinsi, za ka yi kafara. Allah ya sa an fahimta. To sai dai mutane kuma gaskiya ba sa yin kafara. Allati aktsaruha zaharuhum la ya'lamuna, wanda yawa yawan irin wannan rantsuwan suna bayyanarwa ne kawai, ba sa sanin abin da suke yi. Fa aksar qawlin fil ayman, yawa yawan maganganu a cikin rantse-rantse haramun haramun ne. Saka tufafin alharini, al-lubsul harir, kar ya saka tufafin alharini. Thumma labisahu, sannan sai ya saka shi fi wakatin, a wani lokaci na musamman, kal khatib, kamar misali a ce shi mai huɗuba ne yawmul juma'a, ranar juma'a. Wa min adatim, daga cikin al'adunsu, imali inkarul munkar, yin sako-sako da hani ga mummunan aiki. Hatta annan rajul, har zaka ga mutum yara akahu, zai ga ɗan uwansa, au qaribu, ko makusancin shi, yashrabul khamr, yana shan giya, wa yalbasul harir, yana sa tufafin alharini, wala yunkiru alaihi, baya nuna masa cewa bai kamata ya haka ba, wala ya tagayyaru, a'a, ko ƙoƙarin ya canza shi ma daga wannan aikin baya yi, bal yukhaliduhu, zai zamo yana mu'amalansa da shi, suna mukhalada, mukhaladatan habib, irin soyayyen wato dangantakan masoya. Abin da malam yake son ka gane shine daga cikin al'adun mutane a wannan ɓangaren akwai rashin bin tsarin addinin musulunci. A tsarin addinin musulunci, idan ka ga ɗan uwanka yana aikata abin da sabon Allah ne, an wajabta maka ka yi ƙoƙarin yi masa nasiha ya bari. Amma in za ka iya hana shi da ƙarfin tsiya, ana son ka hana. In ba za ka iya ba, to ka yi masa nasiha, ka yi bayani ya bari. Idan wannan ma ba zai samu ba, to bai kamata kuma ka yi lokacin da ka san cewa yana wannan mugun aikin kuma kuna mukalada tare, bai kamata haka ba. Ya kamata ka ji kyamansa. Shi ya gane saboda yana ɗabi'an shan giya, kai ba ka sha'awan ka gan kusa da shi. Saboda yana ɗabi'an neme-nemen mata, ba ka sha'awan ku kasance tare. A shayi nan ba biredi ya fi. A je biredin a gefe, ba ni shayin kai. Bar shayin biredin nan kaɗai. Kenan a nan yana nufin tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da cewa wanda ya ga mugun aiki ya hana da ƙarfi, in bai iyawa ya hana da harshe, in bai iyawa ya kyamaci abin. Ma'anan kyamatan abin, ka kyamaci mai aikata abin, ya zamanto ya san cewa saboda wannan abin da yake yi kai kana kyama. To wannan za a iya yin katar ya zame masa wa'azi ya tuba ya daina insha Allah. Amma idan yana yi kuma kai baka damuwa, kana ci gaba da mu'amalanka da shi, kuna tare kullum, A nan ko da misali a ce yana sanin cewa abin da yake yi ba abin kirki ba ne, to amma kuma yana sanin cewa ba wani damuwa ba ne. Wa min adatim, daga cikin al'adunsu, an yabni ar-rajul ala babi darihi mustabatun, mutum sai ya gina ɗan ƙaramin gini haka a ƙofan gidansa. Da babu benci a lokacin da yana rubutu, mutane ba su waye da yin benci ba. To mutum idan yana son ya yi wajen zaman hira a ƙofar gidansa, sai ya yi ƙaramin gini haka ƙasa ƙasa yadda za a riƙa zama a kansa ana hira. To shi ne malam ya ce daga cikin al'adun mutane sai mutum ya je ya gina irin wannan kujeran zaman, yudayyiqu biha ala tariq biha tariqul mara, zai yi amfani da gina wannan abun domin zama ya yi ransa har ya kuntata ma mutane masu wucewa ta wannan hanya. Wa qad yajtami'u ala babi dari ma'u madarin, hakika zai iya yiwa ruwan sama ya taru a kofan gidansa saboda wannan ginin zai iya tare hanyar ruwa, ruwan sama kuma zai taru a wajen. To ruwa bai da ti mutane kuma suna wucewa, kaga za a riƙa shan wahalar wucewa. In ba mu yi maganan cewa ruwan ma mutum zai iya kuskure ya taka ko ya faɗa a ciki ba. Fa yajibu alaihi izalatuhu, malam ya ce to in kuwa haka ya faru to ya wajaba a kansa ya kawar da ruwan. Wa qad asara bi kaunihi, wa qad asima, haqiqa ya yi zunufi bi kaunihi sababan, inda shi ya zamo sababi li azal muslimin, ga cutar da musulmi. Wa min adatihim, daga cikin al'adansu, wato a wannan takin kuma malam yana son ka gane cewa duk abin da za ka yi ya cutar da musulmi ka kauce ma. Idan za ka yi wani abu ya zama masu wucewa suna samun cutuwa, to kar ka yi abin ka bari, saboda bai kamata saboda amfanin ka kai kaɗai ka cutar da mutane da yawa. Wannan ya kauce matsarin musulunci. Shi musulunci yana kiran mabiyansa da cewa idan misali wani abu yana cutar da mutane akan hanya, ko wani abu wanda ake tsoron kar ya cutar da masu wucewa yana kan hanya, to ana son ka kawar da abu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da sahabbansa, aka kawo bayanin wani mutum, sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce ai hakika na ga wannan mutumin a cikin aljanna yana jujjuyawa, yana kai komo, yana morewa, yana walawa. Kuma aikin da ya yi shine akwai wata bishiya ce a tsakiyar hanya tana cutar da masu wucewa, sai mutumin ya yi ƙoƙari ya sare bishiyar, ana wucewa lafiya ƙalau babu matsala, shine sai Allah ya bar shi aljanna. A nan idan kai baka iya kawar da abin da zai cutar da mutane ba, to bai kamata kuma kai ka kawo abin da zai cutar da mutane ka bari akan hanya ana riƙa cutuwa kawai saboda son zuciyarka ba. Allah ya sa an fahimce ni. To kenan mutane kofofin gidajensu inda ake wucewa su yi ƙoƙari duk abin da in sun sa zai cutar da masu wucewa ko ya kuntata musu, su yi ƙoƙari su kawar da abin kar su bari ya faru. Wa min adatihim, malam ya ce daga cikin al'adunsu, dukhulul hammam, shiga ban daki bila izarin, ba tare da kwarjalle da za su rufe al'auransu ba. A da mutane suna kaman irin ban ɗakin da suke kasuwanni. Ai ana gina ɗakin wanka yanzu a kasuwanni. To a da mutane haka suke yi. Ba a damu da zuwa ban ɗaki a gida yanda mu muna yin ban ɗaki kuna gidaje da yawan mutane a da ba damuwansu ba. Musamman ma da mu ka zama lalatattu matsorata muna iya ɗakuna. A da ba haka ba ne. To sai mutane sun kasance daga cikin al'adansu a lokacin, mutum in zai shiga ban ɗakin zai iya yi waya shiga tsirara, saboda tunanin shi shine duka mazaje ne kawai a ciki. Idan ya shiga da rigan shi, idan zai yi wanka akwai mutane a ciki suna wankan tsirara, shi ma zai yi tsirara, sai ta wankan tsirara haka ba sa.
Yana malam ya ce daga cikin al'adunsu za ka samu mutum yana iya shiga ban ɗaki kuma ba tare da kwarjallan da zai rufe al'auransa ba. Wa fi man idza dakhala bim izarin, akwai daga cikinsu wanda in ya shiga ɗakin wankan tare da mutane kuma yana da kwarjallan da zai ɗaure ya rufe al'auransa, rama fi ala fakhidhi, sai ya tattara wannan abun ya bar cinyansa a buɗe. Wa yara jawanib iyataihi, ana riƙa ganin gefen duwawunsa. Wa yaslimu nafsahu, sai ya miƙa bayansa ilal mudlik, zuwa ga mai cuccuɗa masa jiki. Zai bayan ya naɗe kwarjallan ya bari ana ganin ɓangaren duwawunsa, kuma sai ya zauna ya ce wani, zo ka cuccuɗa mun bayan. Tayyib. Fayara ba'dhum awratuhu, wasu mutane a cikin su suna ganin al'auransa amma baya damuwa. Fayara ba'dhum awratuhu, wasu suna ganin al'auransa. Wa yamassaha bi yadayhi ko bi yadihi, kuma yana shafan al'auran da hannunsa. Li'anna al'aura, malam ya ce domin al'aura min surra, daga cibi na ila rukuba, zuwa gwiwa. Thumma yanzur haula ila auratin nas, sannan waɗannan mutanen a cikin ban ɗakin suna kallon al'auran mutane, su yanzu ba sa damuwa. Wala yakadu ba'dhum wala yakadu ya budu, mutum bai ko kusa a ce ya rutsa idonsa daga kallon al'auran ‘yan uwansa mazajen. Wala yunkiru, kuma baya kyama, baya nuna rashin amincewa. Wa min adatihim, daga cikin al'adunsu, tarkul qiyam bi haqqi zawja, zaka samu wani baya yin tsaye da haƙƙin matan shi, bai damu ya biya wa matansa haƙoƙinta ba. Wa rubbama tsaruha ila an tasquta maraha, tana iya yiwa wani ma yayi ƙoƙari tun a lokacin aure yayi ta ma yanyar ko matar dabara har ta yafe mishi ɓangaren sadakinta ko ma sadakin duka. Wa yazunnu zawj, shi mijin yana zaton annahu qad takhallasa, ya kuɓuta, bima qad istaqalatu anhu, da abin da ta ce ta yafe masa, a fahimtar shi ba damuwa. A musulunci kuma ba a yafe sadaki gaba ɗaya. Wa qad yamilu rijal ay rajul, haqiqa zaka samu namiji ya karkata ila ihda zawjatayhi, zuwa ga ɗayan matan shi guda biyu, dunal ukhra, ya ƙyale ɗayar. Fa yajuzu fil qasam, sai ya zamo yana ƙetarewa, amma da a fahimta na wannan ɗigon da ke kan ra'un kuskure ne, ya kamata ce fa yajuru fil qasam, ya zamo yana zalunci wajen raba kwana. Mutahawinan bizalik, yana sako-sako da wannan zannan, yana zaton cewa annal amra fihi qaribun, al'amar kusa-kusa ne, ba damuwa ba ne. Fa qarrawa Abu Hurairah, hakika Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi kira da amincin Allah tabbata gare shi, annahu qala, lalle shi ya ce, man kana lahu imra'atan, wanda ya kasance yana da mata guda biyu, yamilu ila ihdahuma, yana karkata zuwa gun guda, Allah zai sa gefen jikin shi zai zama kamar rubabbi. Saboda haka zai zo a ranar alkiyama gefen jikinsa ɗaya ya faɗi, gefen jiki kuma yana nan, zai yarka tafiya haka nan, abin tausayi. A nan kaman ana son ka gane idan ranar alkiyama ka ga wani mutum ya kasance kamar haka, to a duniya baya adalci tsakanin mata. Ni kuma na ce wannan batu ba yana nufin soyayya ba ne, yana nufin adalci ne kamar yadda hadisin ya fi. Soyayya ba laifi ne matanka kaso guda ɗaya fiye da ɗaya ba laifi, saboda baka mallaki soyayya ba, wanda ya mallaki soyayya Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zukatan bayin Allah suna tsakanin yatsun Allah ne guda biyu.
Yana juya su yadda yake so. Allah ma ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastu. Ba za ku iya daidaita tsakanin mata a ɓangaren soyayya ba, ko kuna so ma ba za ku iya ba, dole za ka fi son wata akan wata. Wannan wani abu ne wanda Allah ya halice ka, ba za ka iya sarrafa zuciyanka ba sai yanda shi Allah yake so zuciyar ya sarrafu, haka za a bi. To a nan abin da ba a son kai shine kar ka yi rashin adalci, kowa ka ba ta hakkinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Aisha akan matansa duka. To amma kuma idan ya zo da wani abu a gida, ba yana ba Aisha ne ya ce ki raba musu ba, shi da kanshi ne zai zauna ya raba. In ya zauna ya raba sai ya ce to Allah na yi abin da zan iya, sauran na kai. Daga nan sai ya ce kowa ta ɗauki nata. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan kila zai wayar da kanmu cewa idan miji ya san cewa ana samun wani abu a kuɗin cefane da yake ba matansa, to kar ya ce dole sai uwar gida ita kaɗai ce za a riƙa ba ta cefane, ko dole sai amarya ita kaɗai ce za a ba ta cefanen. Wannan zalunci ne. Duk abin da zai zamo a ciki akwai nau'in zalunci, dole ne a ji tsoron Allah a kauce ma abin. Tayyib. Wa min adatihim, daga cikin al'adunsu, izbatul falas, tabbatar da kuɗi, ba mu alƙali cin hanci inda alhakim, a watan shi mai hukunci alƙali. Wa ya taqidu allazi qad hakama lahu bil falas, shi wanda ya ba alƙali cin hanci, aka yi zalunci, aka ba shi gaskiya bayan ya ci kuɗin wani, sai ya riƙa kudurawa a cikin zuciyarsa annahu qad saqata anhu bi zalika al-huquq, haƙoƙi sun faɗi saboda wannan. Ya ci kuɗin wani, mai kuɗin ya je ya yi ƙara, da aka je wajen alƙali kuma shi yana da kuɗi da sanin hanyoyi, ya je ya yi dabara, an yi rashin gaskiya an ba shi gaskiya, kuma kuɗin wasu ne ya cinye. Idan ya gama sai ya riƙa zaton cewa shi kenan magana ya ƙare, bai san cewa akwai lahira ba, ko kuma ya manta cewa akwai lahira, tun da dai ya san dole zai mutu. Kuma shi musulmi ne, yana da fahimta ko ya dara cewa za a tada shi ranar alkiyama. To ya aka yi hankalinsa ya kwanta bai samu damuwa ba da haƙƙin mutane a kansa har zai mutu haka nan? Tayyib. Wa qad yusiru, haƙiƙa zai zamo daga baya ma ya samu dukiya da ya kamata ce ya je ya biya wannan kuɗin, wala yu'addi hakan, amma ba zai biya wannan haƙƙin ba. Wa min daga cikin su akwai man la yaqumu min dukkani, wanda baya tashi daga shagonsa in ya je kasuwa, bi hujjatil falas, da cewa akwai kuɗin da yake dabara na karɓa a hannun mutane, saboda haka sai ya ki tashiwa daga kasuwan da wuri. Na kawar da ne. Wa mimma tarau alaihi wa minhum man jara, har yanzu ban kai ne, wa minhum man la yaqumu min as-suq ne min dukani illa wa qad jama'a malan, zai ta zama har sai ya tara dukiya min amwalil mu'amilin, daga dukiyoyin waɗanda suke aiki. Fa adarra bi, sai a samu cutuwa daga gare shi. Wato ko misali a ce yana cikin waɗanda suke tara rabanu, zai yi amfani da wani dama yana zaluntar mutane. Bi muddati istinarihi, a lokacin da oke istitarihi, a lokacin da yake zama yana yi a ɓoye, lokacin da ba mutane an watsi daga kasuwa, sai ya ƙara samun daman zaluncin mutane. Wa indahu anna al-amr fi zalika qaribun, a wajen shi yana zaton al'amarin ba wani damuwa ba ne, amma kuma gaskiyar magana damuwa ne. Wato duk abin da za ka yi ya zamanto ka shiga haƙoƙin mutane, gaskiya abun tsoro ne.
Wa mimma darau fihi, malam ya ce daga abin da suka gudana a cikinsa, alal adat, akan al'adu, annar rajul, zaka samu wani mutum yastajiru ko yustajaru, an ɗauke shi aiki. Misali, ka ɗauki wani ya maka aikin gini, ka ɗauke shi aikin uni, ya yi maka aikin gini misali, liya amala tulan nahar, domin ya yi aikin uni guda. Fa ya tsayu kasira min zaman, sai ya yi ƙoƙari ya taɓata lokaci, ya ƙi zuwa da wuri. Idan mun ce uni, zai iya yi wa mu tunanin ya kamata a ce ya zo aikin tun kaman ƙarfe 7:30 zuwa 8, amma zai iya ƙi zuwa sai zuwa ƙarfe 10 ko fiye da haka, sannan sai ya zo aikin. Imma bitasabbut, ko kuma bayan wannan zai ɓata lokaci ta hanyar jinkiri, ya riƙa yin aikin kamun ba zai yi ba fil amal, ya riƙa yi yana yi a hankali a hankali, ya ƙi kulawa da ya kamata. Aw bil butala, ko kuma ya mayar da abun shirme, baya kulawa da ya kamata. Aw bi islahil alat, ko kuma ya ce ana gyara masa kayan aiki, alatul amal. Misal an yahidda an-najjar alfas, misali ya ce damuwan yanzu yana son ya je, misali ka ɗauki mai faskare ya yi maka faskare na uni guda, ba zai je ya gyara gatarinsa tun yau ba, sai gobe lokacin yana cikin aikin kuma kawai sai ya yanke aikin ya ce gatarinsa babu kaifi, yanzu zai je wajen kafinta ya wasa masa kaifin gatarinsa don ya ci gaba da aiki. Wa shiqaqil mishar, ko kuma a'a kafinta ne ka ɗauke shi aikin uni, kawai sai ya ɓata lokaci ya ce an je a gyara masa saya zartu. Wa mithlu hadha, malam ya ce irin zalika yasiran, sai fa in ya kasance wannan ɗan kaɗan ne kawai. Qaddarat al'ada bi misli, dama al'adance ba abun damuwa ba ne, amma in yana da yawa yadda za a ɓata lokaci zalunci ne, kana bin sa bashin saurin kuɗin ka. Allah sa an fahimce ni. Domin idan misali kana son yayi maka aiki daga ƙarfe 7:30, shine uni guda, zuwa ƙarfe 6 misali, sai ya ɓata lokaci bai zo ba sai ƙarfe 10. A nan kana bin sa bashin kuɗin daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 10. Idan da ya zo aikin ya ƙi ya kula, ya ɓata lokaci, ya lashe kamar awa 2, kana sake bin sa wani bashin awa 2 wanda ya kamata a cikin kuɗin da zaka bashi ya cire. Idan ka bashi kuɗin duka, to kuma in ba ya yafe masa kai ba, ranar alkiyama zai biya. Wannan shine dan jin da ake ciki. Tayyib. Wa qad yafutu aktharuhum as-salah. Haƙiƙa sallah tana tsere ma da yawansu. Mutum zai yi yana wajen aiki, ka ɗauke shi aiki. Mun ya zo yana aikin, zai yi lokacin sallah ta yi ba zai bari ya yi sallah ba. Wa yaqulu ana fi ijarati rajulin, sai ya ce ai wani ya ɗauke ni haya ina masa aikin uni, saboda haka ba zan tashi jin yi sallah ba. Wala ya dari, mai maganan nan bai san cewa anna awqatu salah, lallai lokutan sallah, la tadkhulu fi aqdil ijara, ba ta shiga cikin kulla aikin kwadago ba. Misali a ce gwamnati sun ɗauke ka aiki. A nan gwamnati ba ta da dama lokacin sallah ta ce lokacin aiki ne, saboda haka za ka zauna ya giya. Lokacin sallah ya kabar musu abun su je ka yi sallah sai ka dawo. Idan lokacin juma'a ya yi kuma ranar juma'a ce, ka bar musu abun su ka je ka yi juma'a ka dawo. Wannan lokacin da ka ɓata wajen zuwa ibadan Allah ba shi da dangantaka da batun aikinka. Ba za a ce ka yanke wani lokaci ka je sallah, ka je ibada, saboda haka za ka biya wannan ba, wannan kuskure ne. Da sai dai akwai kuma malalatan mutane a cikin abu. Su gwamnatin sun yarda lokacin sallah ka je ka yi sallah, amma wani wawa yana nan sai ya zauna a ofis ya ki tashiwa.
Ya to a wawutan shi don ya zauna bai je ya yi sallah ba, ba abun damuwa ba. Bai san cewa wannan a wajen Allah babban laifi ba ne. Wani zai bari sallan sai ya riƙa haɗa azhar da la'asar. Wani ma kila sai ya tashi aiki sai ya ce bari ya haɗa gaba ɗaya kawai shi kenan. Kamar mutane sun ɗauka aikin Allah abun shirme ne, yadda idan mutum ya ga dama sai ya yi a lokacin da yake so, ba haka ba ne. Tayyib. Fi aqdil ijara wa qillati nasihim. Mallam ya ce akwai ƙarancin nasihansu fi a'malihim, cikin aikace-aikacensu, ma'ana aikace-aikacen da mutane suke yi da yawa ba sa damuwa su san abun yadda yake a karatun musulunci, balle a ce ana ma juna nasiha. Fi a'malihim kathira, cikin ayyukansu masu yawa. Wa mimma jaru fi, daga abin da suka gudana ciki, alal adat, akan al'adu, dafn al-mayyit, barne gawa, tabut, a cikin akwati. Binne gawa a cikin akwati a wajenmu a yanzu a zahiri musulmi ba sa yi, amma idan wani babba bai da lafiya ya mutu a ƙasar waje, a ƙasan waje a akwati za su sa shi. Daga can akwatin za a ɗauko shi a kawo. Idan ana jin tsoron ciwon da aka ce ya kashe shi, to kuma a akwatin za a binne shi. Wannan ba karatun musulunci ba ne. Karatun musulunci shine kowa a binne shi a fili, ba a cikin akwati ba. Ciwo kuma idan Allah bai kaddara ka ɗauka ba, insha Allah ta'ala ba ka ɗauka. Ba kuma za a kira wannan da sunan rashin wayewa a ce ai ya zamo aikin da gangar, ya mutane za su yi ganganci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya koya mana mu guji cutan da zai iya tasowa ya shiga jikinmu ko mu guji ƙwayan cuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kuma mu yi imanin cewa ƙwayan cutan da kan kanshi ba zai iya tashi ya ga jikinmu ba, sai idan Allah ya kaddara. A nan maimakon turawa su je su ba ku wani umarni na binne ɗan uwanku a cikin akwati, goma a naɗe shi a cikin leda a binne shi ba a akwati ba, ba al'adar musulmi ba ne ba, sai dai kuma ba haramun ne ba. Allah ya sa mu fahimci wannan. In an binne mutum a cikin akwati ba a aikata haramun ba ne, sai dai bai dace ba, ba tsarin musulunci ba. A binne shi ba a akwati ba shine ya fi dacewa. Wanda duk aka sa a akwati an binne shi, da za ka buɗe za ka ga an mishi ado da coat ne, za ka gan shi da riga da wando da shirt a ciki, an sa masa necktie, an sa masa coat, haka za a sa shi a cikin akwati. Mu kuma addininmu ya koya mana mu nannaɗe shi a cikin likafani ne mu sa a ba a ce mu binne shi da tufafi a cikinsa ba. Tayi. Wa ammal kafan, malan ya ce amma likafani wala ya tabaha wa yutabaha fihi, bai kamata ya ɗabi'an alfahari a cikinsa ba. Bil mughalat, a riƙa yin kwaikwayo ana sayan likafani mai tsada, kuskure ne. Yambagi ya kamata an ya kuna wasaɗan, likafani ya zamanto mai matsakaicin kuɗi, ba wulakantacce yadda mutum zai zamanto an wulaƙanta gawan shi da mummunan likafani ba, ba kuma can mai tsada yadda zai zamanto ana gwada alfahari ba. Wa yadfanuna ma'ahu hamalatun min asiyab, wasu su suna zuwa su binne gawa da tufafi, sai su kwashe wasu daga cikin tufafinsa su zo su binne shi tare da tufafin. Malam ya ce wa hadha haramun, wannan haramun ne, la'annahu ida'atu lil mal, domin wulaƙanta da tozata dukiya ne, kuma musulunci haramun ne. Wa yuqimuna an suna tsayar da lokuta na yin kuka alal mayyit, domin mamaci. Wa fi sahih Muslim, cikin sahih Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Lallai annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, anna'iha, matar da take kukan mutuwa, idza lam tatub qabla mautiha, in bata tuba ta daina kururuwan mutuwa kafin mutuwarta ba, tuqamu yawmal qiyama, za a tsayar da ita ranar alkiyama, wa alaiha sirbalun miqtaran, jikinta akwai riga da za a sa mata na tagulla. Allah ya sa mun san tagulla ai. Tagulla wani ƙarfe yana nan haka jaja jaja ana zobe da shi. Wannan karfen yana riƙe zafi sosai. Idan wata mata ko namiji wanda yake kururuwan mutuwa, in wani ya mutu ya yana katangan mu ya rushe, gatan mu ya kare, asirin mu ya tunu, a nan duk yana makansa mummunan addu'a ne, yana makansa mummunan fata. Irin wannan a musulunci haramun ne. Saboda haka manzo ya ce mai aikata irin wannan in bai tuba kafin mutuwansa ba, ranar alkiyama za a yi masa riga na tagulla. Wa dir'un min jarabin, za a yi mata mayafi na kazuwa. Kazuwa abin da yake yi shine yana bubbuɗe fatan jiki, saboda in mutum yana da kazuwa, ai miyaku ne ƙanana ƙanana a jikinsa, miyakun za su zamo suna fitar da ruwa. To ana ai inda ruwan nan ke fita jikin mutumin ne, idan an manna masa wuta ya kake tsammanin zai ji? Sai aka ce wanda ke irin wannan kururuwan mutuwan, to in bai tuba ya bari ba, ranar alkiyama za a yi masa ƙazuwa a jiki. Bayan an masa ƙazuwa sai a kawo riga na tagulla na wuta sai a sa masa a jiki, ya riƙa kona shi yana shan wahala a sakamakon wannan laifin. A nan nake cewa idan an yi mutuwa dole akwai zafi, kuma ba a zabawa da mutuwa. Ko wani ya mutu, ko babanka ya mutu kwanan nan, ɗanka ya mutu kwanan nan, idan matarka ta mutu za ka ji zafi, zafin ba zai kare ba. A wannan halin, tunda in an mutu ana jin zafi, addinin musulunci bai ana kai kuka da hawaye, hawayen ke ɗan fita. Amma ka yi kururuwa shine addinin musulunci ba ya so. Ka yi kiraye-kirayen jahiliya shine addinin musulunci ba ya so. Amma duk zafin da za ka ji, ka yi fatan Allah ya sa maka haƙuri ya baka ladan abin da ka rasa. Ka yi fatan Allah ya taimake ka, wanda kake jin zafin rabuwa da shin nan Allah ya masa rahama. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Wa min adatim, daga cikin al'adunsu, allaqamu, marin fuska, wa tamziki siyab, da yage tufafi saboda zafin mutuwa, wa khususan annisa, malam ya ce musamman ma mata. Wa fi sahihaini, cikin Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, laysa minna man shaqqal juyub, ba shi daga gare mu duk wanda ya tsaga ko ya yage wuyan riga saboda zafin mutuwa. Wa latamal khudur, wanda ya ji zafin mutuwa ya riƙa marin kumatunsa, ba shi tare da mu. Wa da'a bid'a wal jahiliya, ya yi kiraye kiraye irin kiraye kirayen jahiliya, ba shi tare da mu. Ba wannan yana nufin idan mutum ya aikata ɗayan abubuwan nan guda uku to ya zama kafiri ba, haka ba ne. Ko kuma ba shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda manzo ya kore shi daga tutansu ba, ba haka ba ne. Sai dai abun nufi idan yayi wannan aikin to mu musulmi ba ma goyon bayan shi a wannan, ba karatun musulunci ba ne. Yayi abin da ya saba ya dace da son zuciyar shi ne kawai. Kenan a nan hakan zai iya sa ya zama mai zunubi. Allah ya sa an fahimce ni. Amma ba hakan yana nufin cewa mutumin ya bar musulunci ba, sai dai a ce ya aikata haram. Wa rubbama ra'aw al-musab qarshaqa thawbahu, zai iya yi wa mutane har da malamai suna kallo wani an masa mutuwa ya ji zafin mutuwan ya kama rigansa ya yage. Falam yankiru alayhi, amma ba su nuna masa rashin jin daɗin wannan ba, ba su nuna masa wannan bai dace ba, kuskure, ba su nuna masa haka ba. La, a'a, ba sa yin haka, bal ka bar wannan maganan, rubbama an karutar ku shakki sau, zai iya yi ma su nuna masa rashin jin daɗi idan bai yage tufafin nashi ba. Wa qalu, za ka ga sun koma gefe suna cewa Ma asarat indahu al-musiba, shi ma mutuwar bata dame shi ba. Baban shi ne ya rasu, gashi duk mun taru a nan muna jin zafi, amma shi ka shi ko a jikin shi. Wannan wawanci ne. Ai wani abu ne a bayyane cewa idan babanka ya mutu, ko ka faɗi ko kar ka faɗi, ko ka yi kuka ko kar ka yi, an san cewa dole za ka ji zafi. Idan matarka ko ɗanka sun mutu, dole za ka ji zafi. To a nan me ya fa'idan ka yi kuka mutane su gani? Shirme ne. Abin da ya fi dacewa in za ka iya, musulunci yana son dauriya da juriya ne. Ka daure ke shu, ka riƙa fatan Allah ya baka ladan wannan rashi, kuma ka yi fatan Allah ya gafarta ma wanda ya rasu. Shine abin da ya fi dacewa a musulunci. Wa min adatihim, daga cikin al'adunsu, yalbisuna ba'da al-maut adum, bayan mutuwa zaka samu wasu a nasu al'adan, in an ba mutum mutuwa sai ya nemi tufafi mara daraja, wulakantaccen tufafi, wai shi yana jin zafin mutuwa, mina siyab. Wa yabquna ala zalik shahran, zai iya yi wa su kai wata guda a irin wannan yanayin, aw sitatin ko wata shida. Wa rubbama lam yanamu hadhihi al-mudda, zai iya yi wa masu yin barci a wannan tsakanin, fi sadahin, okay, ba za su amince su yi barci akan gidan sama ba, saboda suna nuna suna jin zafin mutuwa. Wa min adatihim, daga cikin al'adunsu, ziyaratul maqabir, ziyartar makabartu, fi lailatin nisf min sha'ban, idan watan sha'ban ya kai rabi, da daddare sai su je makabarta. Wa yuqadu dar, a kunna ma gida fitilu da yawa, ko kuma a kunna fitilu da yawa a gidaje, inda a lokacin da aka kai daren rabin watan sha'ban. Wa akhadha turabin qabar, za su je suna ɗiba ƙasan kabari al-mu'azzam, na wani mutum da ake girmama shi. Qala Ibn Uqayl, Ibn Uqayl ya ce, lammal takalif alal jihal, lokacin da kallafa aiki ya zamo a wajen waɗanda suka jahilci musulunci, wa dughamun ko wa dugham, da mashirmata wawaye, adalu an awda'i shar'i, sai suka karkace ma abubuwan da shari'ar musulunci ya aje, ila ta'zimi awda'i wada'uha, sun koma zuwa ga wasu abubuwan da su ne suka tsara da kansu, li anfusihim. Fasahulat alaihim, sai suka samu sauƙi wajen yin watsi da shari'ar musulunci, sun koma abu da suka tsara ma kansu. Iz lam yadkhulu biha ta amrin amr ghairihim, ba su amince su shiga da ita su bal al'amarin wani Allah su koma na Allah ba. Qal ya ce wa hum kuffarun indi, Ibn Qal ya ce ni a wurina su kafirai ne fi hadhihi al da abubuwan da suka tsara ma kansu na al'adu. A nan abin da yake nufi, abubuwan da mutane ke bi na al'adu su yi watsi da karatun musulunci, waɗannan abubuwan na iya sa su bar musulunci, musamman idan sun yi abin da sani. Da yawa kuma kamar yadda malam ya faɗi a farko-farkon karatun, ya faɗi cewa yawa-yawa abin da yake ba mutanen wahala shine abin da suka gada daga kakannin kakanni. A lokacin kakannin kakanninmu ana yin kaza, a da ana yin kaza, kai yanzu ya shiga karatu ko kai yaro kwana-kwanan nan ya zaka zo ka ci kar a yi kaza. Irin wannan shi ne kuma shi ne babban abin da yake halakar da mutane tun tuni har zuwa yau. Wani da ka ce mishi kar a yi kaza, addinin musulunci bai ya ce to kafi malam wani karatu, malam wani ai tuntuni su malam wani suna yin abu. Irin wannan mummunan hanya ne, ba a bin sa, hanyar kafirai ne. Hanyar musulmi shine Allah ya ce, annabi ya ce. Tayyib. Misal ta'zim al-qubur, misali girmama kaburbura, wa ikramiha, da karrama ta, bima naha shar'u anhu, da irin abin da shari'ar musulunci yayi hani a kansa, min iqadin niran, kaman kunna wuta don a haska kabarin, wa taqabilha, da sumbatan kabarin, wa takhalifiha, da kuma zamowa an mayar da kabarin wani abu ne da za a riƙa zuwa, wa khitabul mauta, da kuma cewa ana ko kuma su sa magana matattun Bil alwa, a rubuta a jikin wani allo a sa a wajen. Wa katabil raqa, da kuma rubutu a cikin yan warƙoƙi, fiha, a sa a kabarin. Abin da zai rubuta ya sa a kabarin shine, misali zai ce ya maulaya if'al bi kaza wa kaza, ya ce ya mai gidana, ya mukusanci na wani. Ba kana gani yanzu ma suna rubutawa ko su faɗi cewa maulana wani. Wani yanzu bakin shi ba zai iya cewa Ɗahiru Bauchi, zai ce Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Maulana Shehu Ahmadu Tijjani. Irin wannan kuskure ne. Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladina amanu, Allah ne maulan masu imani, ba kowa ba. Kenan idan ka yarda da Allah, maulanka Allah ne. Allah ya sa an fahimce ni. Duk wanda ya yarda wani daban ya zamo maulansa ba Allah ba, to ya kama gani. Annabi ya ce masahabai, ku ce ma Abu Sufyan, Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine maulanmu, ku ne ba ku da maula. Kenan a nan duk mutumin da yake son ya samu tsakaninsa da Allah lafiya kalau, ya yi ƙoƙari ya zamanto maulansa Allah. Allah ya ce Allahu waliyyul ladzina amanu, Allah ne maulan waɗanda suka yi imani. A nan idan ka gane wannan, to ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, hankalinka, dabarunka, wayewarka, duka ya koma zuwa ga neman yardan Allah. Duk abin da zai zamo ba neman yardan Allah da kusanci zuwa gare shi ba ne, abin shirme ne. To su za su je su rubuta ya maulana, ya maulaya wani, ka yi mun kaza, ka yi mun kaza, kuma shi ya riga ya mutu. Wa akhadha turab tabarrukan, suna ɗiba ƙasan kabari don neman tabarruki. Wa ifadatu ɗib, suna zuba turare ala qubur, akan kaburbura. Wa shaddir rihal, suna yin ɗamaran tafiya ilaiha, zuwa gun kaburbura. Wa ilqa'il kharaq, suna jefa tsummokaran tufafinsu ala shajar, akan bishiyoyi. Ikitida'un, wai suna yin koyi ne biman abadal Lata, ga wanda ya bauta ma Lata da Uzza. Wala tajidu fi haula, daga cikin waɗannan ba za ka samu mai haƙiƙu mas'alatan, wanda yake iya tabbatar da wata mas'ala ba, fi zakatin, cikin mas'alan zakka. Fa yus'alu an hukumin, balle a tambaye shi akan wani hukunci ya zamhu wanda ya lizimce shi. Walwalu indahu, malam ya ce kai cu a wajensu, su a wajensu kai cun liman lam yaqbal mashhadal kaf, ga wanda bai karɓi zuwa taron waliyai wanda aka yi a wajen kogo kaza ba. Walai ma tamassa bi ajratin masjidin, bai samu dama ya je ya shafi farin ƙasan da yake gefen wannan kogon ba. Al-ma'amuniya sunan masallaci ne, yawmil arbi'a, a ranar Laraba. Walam yaqul alhammalun ala janazatihi, ba su ce su masu ɗaukan janazan Abubakar Siddiq ba ne, au Muhammad, ko kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko Aliyu. A nan abin da yake nufi, suna da ranan, kamar a ce ranan rabin watan Sha'aban idan ya kama, yawa yawa shine suke yin wannan bidiyoyin. Sai wani ya ce ko wasu su ce yanzu suna ɗaukan kabarin, suna ɗaukan gawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na iya sanin wani mutum a lafiya da idan watan Mauludi, kila har yanzu ma suna yi, idan watan Mauludi ya kama, to kafin mauludin da sati ɗaya zai ce a ranan ana bukin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ranan za a taru a ci abinci, ana bukin, ana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna. Bayan wannan kuma, bayan sati ɗaya sai a yi bikin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ko ya zan ce o. Amma shi abin da zai ce, wai ana bukin ne saboda ranan shine ranan haihuwa. To za a yi guda biyu, akwai na ranan haihuwa, akwai na ranan suna. Wannan ba abin da ke haifar da shi sai jahilci. Su je su yi karatun addini, su yi karatu, sun gagara. Sun tsaya da tsagoran jahilci, suna son a riƙa girmama su, a ce su malamai ne. Sai a za a ci nasara akan wannan?
Idan ka je za ka ga mutum ana tafcewa shi malami ne, amma an ka je ya faɗi hujjan abin da yasa yake yi bai iya ba. To a nan in ba bala'i ba, to me za ka iya fahimtar wannan da shi? Walam yakun ma'aha niyahatun, a ciki babu kururuwan mutuwa. Walam yaqid ala abihi, amma fa babu kururuwan mutuwa nan, wai mutum ya je bai yi kururuwa ya ji bakin cikin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ya kururuwa ya nuna bakin cikin mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yaqid ala abihi, wai kuma sai a ce kuma mutumin nan bai kulla azajan wani ƙarin gini akan kabarin baban shi ba, biljisi ya zo ya sa mishi wani ɗan daɓe wal ajir da wani farin ƙasa, bai je ya sa a kabarin babansa ba saboda haka kai consa. Walam mai shikka saubahu, wai bai yage tufafinsa saboda jin zafin mutuwan baban shi ba. Ila zailihi, wai bai yage har zuwa kasan tufafin ba. Walam yarqa ma'un, wai bai kawo ruwa ya, walam yarqa ma'un, bai kawo ruwa ya kwarara na ruwan ba ruwa wannan ba, ruwan wardi, ruwan turare bai kawo ya kwarara akan kabarin baban shi ba. Wa da fal ma'ahu thiyabahu, ya bai yi ƙoƙari ya kawo tufafinsa ya sa ma baban shi a cikin kabarin ba. Yana baban ya riga ya zama ƙasa ma, shi kuma yana nan yana ba kan shi wahala. Lokacin mu ba. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Me wannan tambayar yake cewa tambaya, don Allah malam, wane ne zai yi aure? Wani ne zai yi aure yana son a yi mashi bayanin irin bukukuwa. Sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ‘ya'yansa, kuma shi ma ya auri ‘ya'yan wasu. A wannan halin za mu kalli me ya yi tare da sahabbansa su ma in sun yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya yi aure walima yake. In ya yi walima shi ke. Sai dai da yawa waliman ana yi ne bayan saduwa da matar, ba kamar yadda muke yi ba. Ya kamata a ce idan an ɗaura aure kamar ranar Asabar ko Juma'a misali, to kafin a je walima miji ya sadu da matar, sannan sai a yi walima. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Abin da ake buƙata da walima shine ana son auren nan ya yi albarka, to a ba mutane abinci, albarkacin abincin da mutane suka ci, Allah ya sa aure ya yi albarka. Iyakan abin da musulunci ya sani. Amma idan an ƙara akan wannan, idan ba an aikata abin da haramun ba ne, insha Allah ba laifi. Allah ya sa an fahimce. A ba da abinci, abin da musulunci ya fi so shine nema ma auren hanyar da zai yi albarka. To kuma daga cikin abin da ke sa a samu albarka akwai ciyarwa. Wata rana wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene musulunci? Sai manzo ya ce it'amu ta'am. Me ya musulunci? Manzo ya ce ciyar da abinci. Idan ka ciyar da abinci, ka ba mutane abinci sun ci, shine musulunci. A nan kaga hikimar ba da abinci a lokacin walima in an yi aure shine ana son auren ya yi albarka. Abin da zai zamo na saɓon Allah wanda bai dace ba, wannan shine musulunci baya so. Amma kuma abubuwan al'adu waɗanda ba za su zamo haramun ba, ba a hanawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Aisha ta je wajen bikin aure bayan ya mata izini. Da ta dawo ya tambaye ta, har da ke kun kai amarya? Ta ce eh. Ya ce to kun ma amarya waƙa lokacin da ake kai ta? Saboda ya ce saboda mutanen Madina suna da sha'awar in za a kai amarya a riƙa yi mata waƙa. Sai ta ce eh, an yi. A wannan halin idan za a zai yiwu a ce su mata sun yi ma amarya wasu ‘yan waƙe-waƙe wanda za ta ji daɗi, in babu haramun a ciki ba daidai, musulunci bai hana ba. Lokacin biki lokaci ne da ake ɗan sakewa, amma tare da la'akari a kauce ma abin da zai zamo sabon Allah. Shi musulmi rayuwansa yana cikin lissafi ne.
Yana sanin duk abin da yake yi tare da kauce ma duk abin da zai sa shi ya saba ma Allah. Saboda musulunci yana maka birki a duk abin da za ka yi, baya baka dama ya zama to duk abin da kawai ya game ka za ka yi babu damuwa. Musulunci baya yin wani. Dole ne abin da za ka yi kana la'akari, ina kan daidai ko ina kan kuskure. Idan ka fahimci akwai kuskure, to ka bar kuskure ka koma kai daidai. Da wannan ne za ka samu ka tsira. Ba musulunci addini ne wanda kana da mutlakin dama duk abin da ya gami ka kai ba shi a tsarin musulunci wannan. Allah ya taimake mu, yawaita alheri da albarka cikin duk abubuwan da muke yi, kuma ya karɓi ayyukan mu kyawawa, ya fi laifukan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shi wannan.